أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani akan abin da muke za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe a zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar maganin da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira insha Allah. Mata suna ta tambaya dangane da abin da ya shafi mace in ta gama al'ada. To sirrin gama al'ada suna da yawa da yawa, amma bari mu ba ku ƙwaya ɗaya. Na farko biyu zan ba ku. Akwai ganyen bagaruwa. Bagaruwa bishiya ce, tana girma tana ‘ya'ya. ‘Ya'yan bagaruwan shine aka fi amfani da shi. To wannan ganyen bishiyar shi za ki ɗebo, ki daddaka shi, ki kwaɓa shi, ki sa ruwa, za ki ga yana kumfa. To idan kika gama al'ada za ki iya wanke, ya zama kamar sabulun da za ki wanke gabanki da wannan ganyen na bagaruwa. In kika wanke gabanki da shi tsaf, sai a samu farin almiski, sai a ɗan shashafa, a samu auduga sai a ɗan shashafa. Shikenan kin gama shirya. In dai magana ce ta wannan sauran datti-datti da kuma bashi da sauran wani abubuwa wanda jini yake tunkuɗowa, to duk lokacin da aka ce kin wannan, kin yi al'ada, to ki ƙoƙari ki samu ganyen wato bagaruwa, ganyen bishiyar bagaruwa, sai a daddaka shi a kwaɓa shi haka, sai ya riƙa yin kumfa kamar sabulu yake, sai ki wanke gabanki da shi, sai ki samu za ki kafin ma ki sa farin miski za ki iya ɗan samu a zuma mai kyau, ki ɗan yi matsi da shi na ɗan lokaci kaɗan, sai ki sa farin miski. To duk wani abu da ake nema a bayan al'ada in kika yi wannan shi kenan, sai kuma addu'a. Ina fatan an ji ni da kyau. Ganyen bagaruwa, ganyen bishiyar bagaruwa shi ake daddakawa, a ɗan sa ruwa kaɗan, za ki ga yana kumfa kamar sabulu, sai ki wanke gaba da shi, sai ki ɗan samu zuma, sai ki ɗan yi matsi da shi mai kyau. In kika gama kika wanke, sai ki sa farin miski. Ina fatan masu tambaya wannan zai gamsar da su. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.